Ina dalilin rashin bayyana cikakken sunayen 'yan takara da suka lashe zaɓen fidda gwani a manyan jam'iyyun Najeriya? Wasu na zargin akwai lauje cikin naɗi. Faisal Kabiru shi ne na biyun Malam Bolaji Abdullahi, kakakin jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya.
Kowace jiha an tura kwamitin da za su je su kula su gudanar da zaɓuka, kuma sun je sun gudanar da zaɓukan nan a mazaɓu 8,809 da suke faɗin Najeriya, kuma sun bayyana sakamakon zaɓen waɗanda suke nasara a constituency, a jihohi, a ƙananan hukumomi. So don haka muna ganin cewa babu wani mutum da ya takara wanda bai san wanda ya nasara ko wanda ya aka san haka ba. Magana kuma ta fidda list, ina ganin idan lokaci ya yi za a fidda iya shugaban ƙasa kaɗai shine wanda aka bayyana, wanda shine shi kaɗai tilo. Su kuma guntayen a jihohi kowa an bayyana, wanda ya nasara ya sani, wanda bai yi nasara ba ya sani.
Sauran jam'iyyun da ake zargin akwai APC, NDC da PDP, waɗanda kawo yanzu 'yan takarar shugaban ƙasa kaɗai suka miƙa wa takardar shaidar lashe zaɓen fidda gwani. Sai dai shugaban NDC ta Kwankwasiyya a Kano, Hussaini Isa Mai Riga, ya yi ƙarin haske.
Ka san kowace siyasa tana da irin nata lokaci da irin nata dabaru. Kusan yanzu ƙasar ma ba a san inda alƙiblar siyasa ta ɗauka ba. Ita kanta jam'iyyar mai mulkin ƙasa, shugabanninta ko kuma 'yan takarkarinta har yanzu wasu ba su da tabbas su ne ma 'yan takara. Kuma wasu suna ganin yadda guguwar canji ta taso, musamman a irin jam'iyyar mu ta NDC. Kusan wasu suna da tunanin ma anya tafiyar nan za su yi a APC ɗin ko ba za su canza ba. To duk irin waɗannan dalilai ne yasa kake ga ana ta jan ƙafa. Kowace jam'iyya tana so a yi ɓari ne ta wani ya kwashe. Duk da cewa akwai dokoki da INEC ta tasa. Mu dai jam'iyyar mu ta NDC, in ka ɗauka, tana nan tana kwasar al'umma ta ko'ina, daga APC, daga PDP, daga ko ADC, daga wacece.
Binciken da jaridar Daily Trust ta yi ya nuna cewa rashin bayyana cikakken sunayen waɗanda suka yi nasara kwanaki 6 bayan kammala zaɓukan ya sa cikin wasu masu neman takara da ke muradin sanin matsayinsu ya ɗori ruwa. Dakta Ibrahim Baba Shatambaya mai sharhi ne kan harkokin siyasa a Najeriya.
Bai rasa nasaba da irin tirka-tirka da kuma dambarwar da ta dabaibaye tsare-tsaren da aka bi wurin fidda waɗannan 'yan takara. Wannan zaɓuɓɓukan da aka yi, ya Allah inda aka yi zaɓen ko kuma inda aka ce a yi sasanci, alamu sun nuna cewa ya bar baya da ƙura. Wannan shi yasa har yanzu ake ganin cewa akwai yiwuwa na cewa wasu daga cikin waɗanda ake ganin cewa sun lashe waɗannan zaɓuɓɓuka ko kuma waɗanda aka tsayar, ana tunanin cewa a dalilin gibi da tsaye da su zai kawo, ana tunanin cewa wannan jam'iyyun za su sake wani sabon tsari domin ganin cewa sun walwale wasu daga cikin waɗanda aka ce a tsaida a matakai mabambanta. Kuma shi wannan zaɓu, kamar yadda za mu iya gani ƙarara, ya nuna irin rauni da jam'iyyunmu na siyasa ke da, da kuma irin ƙarfi da wasu fitattun 'yan siyasa ke da ko kuma masu riƙe da madafun iko wanda suna sauya akalar jam'iyya yadda suke so. Wannan babban matsala ne ga tafiyar tsarin jam'iyyu da kuma shi kanshi tsarin demokradiyya a ƙasar mu ta.
Ko a bayanansa na bayan hutun Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio ya yi wa 'yan majalisar da ba su samu tikitin komawa ba alkawarin ba za a yi babu su ba. Lamarin da ya sa wasu ke zargi tare da alakanta tsaikon fitar da jerin sunayen waɗanda suka yi nasara da bukatun wasu kusoshin jam'iyyun na Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.